Wani sabon zargi ya taso tsakanin mutane da kuma 'yan masana'antar Kannywood, yayin da mutanen suka fara zargi da tunanin cewa 'yan masana'antar Kannywood su ne masu turin faɗi ka mutu ne, duba da yanayin yadda suke ganin cewa su ma kamar sun gaji zuciyar 'yan siyasa ne. Ta yadda suke ganin cewa a yanzu ne lokacin da suka shiga wani hali, talakawa waɗanda suke a cikin gari, waɗanda suke ganin cewa ba su da dama ko da ta cin abinci. A yanzu ne ya kamata a ce sun fito sun nuna wa duniya irin halin da ita kanta Najeriya take ciki, da kuma musamman yanayin yadda talakawa suke rasa abincin ci a bakunansu, wanda sai daga wani ɓangare ne kawai suka hango masu ƙaunarsu a dandalin TikTok. Yayin da suka hango irin su Murja Ibrahim Kunya, waɗanda suke da damar faɗa, waɗanda suke yin yaƙi babu tsoro, wanda suke ganin cewa Murja ita ta dage ta kuma haƙiƙi ce ta fito tana faɗan irin halin da mutane suke ciki har da kuka a ciki. Wanda suka ce daga ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood har yanzu ba a samu mace ko namiji wanda ya fito ya nuna wa duniya ga irin halin da ake ciki ba. Musamman yanayin yadda ake ganin kai sako dole sai da amsa kuwa, 'yan masana'antar Kano su ne suka zamo amsa kuwar talakawan Najeriya. Duba da yanayin yadda suka rasa madafa, haka zalika suka rasa inda za su gudu su tsira. Akan haka masana'antar Kannywood ake ganin cewa a wannan lokaci sun kasance masu cin kashin kansu, musamman yanayin yadda ake hange da tunanin talakawa a ƙarƙashin su suke, duba da yanayin yadda ake ganin ai dole ne talakawa waɗanda suke kallon fina-finan masana'antar Kannywood ɗin sai sun ci sun ƙoshi, sannan ne za su je su sa kuɗi su baya a tura masu fim ɗin ko kuma su saka data. Akan hakan ne dai waɗansu mutanen suke zargi da cewa 'yan masana'antar Kannywood haƙiƙa zuciyarsu ba ta tare da su kansu mutanen da suke cikin garin. Sai dai ta wani ɓangaren su kuma jaruman masana'antar Kannywood ɗin kullum suna ganin cewa dole ne a ce su ma a kira su da talakawa, su ma ba za su iya ware sunansu daga jikin na talaka ba, don kuwa suna da dangi talakawa, haka zalika su ma nan dole wani abubuwan yana gagarar su. Sai dai babban abin da ake gani shine abin takaici a dangane da rashin tallafin 'yan Kannywood ɗin, duba da yanayin idan lokacin kamfen ya zo za a ga sun dage suna yi wa manya-manyan 'yan siyasan, haka zalika suna faɗa wa talakawa akan cewa su zaɓuwa ne su zaɓi wance. Akan hakan ne suke fitowa suna kamfen, sai yanzu kuma da cikin mutane yanzu haka babu abinci suka gasa gaya wa shugabannin cewa ga irin halin da ake ciki. Talaka zai iya yin taɓaɓatansa sai dai ya yi a majalisar mai shayi ko kuma ya a wani waje irin wanda ake cewa dandalin fira, amma babu ta yadda za a yi a inda za a san cewa talakawa hakikanin gaskiya suna cikin wani hali har ya je ya kai ga kunnen manyan. Amma jaruman masana'antar Kannywood da sauran mutane waɗanda suke da hanyoyin yaɗar da abubuwa suna da hanyoyi da dama waɗanda ya kamata a ce manya-manyan sun ji, amma sai dai ba su yi hakan ba. To akan hakan ake ganin rashin kyautawar jaruman masana'antar Kannywood ɗin, duba da duk wanda ya samu dama bai taimaki ɗan uwansa ba ta hanyar damar da ya samu, to haƙiƙa mutum ne wanda za mu iya kiransa da cinyedu. Sai dai a wannan lokacin waɗansu daga cikin talakawan ne suke ganin laifin jaruman masana'antar Kannywood, amma waɗansu sukan fito da irin nasu ikirarin na ganin cewa yana da kyau a ce su ma an masu uzuri, kuma su ma bai kamata a cire sunansu daga jikin na talakawan ba, tunda su ma ba su fi ƙarfin waɗansu a cikin gidansu cin yau da na gobe ba. Yanda waɗansu har yanzu ake ganin cewa sai sun je sun yi harkar fim ɗin kuma sun je sun yi wata sabgar sannan ne za su samu irin abin da za su sa a cikin bakin salati. Akan hakan ake hange da ganin cewa lallai babu shakka jaruman masana'antar Kannywood suna da ɗan laifi, amma kuma waɗansu kan ganin cewa ba su da laifi. Amma gaskiya a taƙaice yanayin yadda waɗansu mutanen suka fuskanta sun tabbatar da cewa akwai laifin nasu, duba da yanayin yadda ake hange da cewa su ne masu amsa kuwar da za su ƙwalla ƙara har ko ina ma a ji. Duba da yanayin yadda 'yan siyasa suka san su yi amfani da su a lokacin zaɓe, to su ma ya kamata a ce sun yi wa talakawa amfani da 'yan siyasa ta inda za a fidda a'i daga rogon da ake ciki a yanzu haka. To mu dai fatan mu nan wajen Allah ya sa mu dace. Haka zalika jaruman masana'antar Kannywood, da fatan za ku yi broadcasting ɗin abubuwan da halin da talakawa suke ciki, wannan shine zai ba da dama da iko wajen ganin cewa kun wanke kanku daga hannun talakawan da kuma irin zargin da suke. Dukkanin ɗan adam ɗin da ka gani hakika yana da irin tashi damar da kuma hanyar da Allah ya bashi ta taimakon wani abokinsa ɗan adam. A don haka duk lokacin da ɗan adam ya shiga cikin wani hali yana da kyau a ce ana tasowa ana taimakon juna. Allah ya sa mu dace.